يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan rana ta 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 5 ga watan 4, shekara ta 2023. Har yanzu bayan Allah suna cire dukiyarsu suna taimakawa marayu. Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ci gaba da tallafawa marayu, Allah zai tallafa mana. Mu ci gaba da tausayawa marayu, Allah zai tausayawa 'ya'yanmu ranar da za mu koma zuwa ga Ubangiji mu shiga kabari mu bar 'ya'yanmu a baya. Alhaji Gwani Murtala 313 Beru de Change. Wannan na san shi, wani gangaren ne, yana cikin limamai da suke ba mu sallar tarawihi a wannan masallaci. In ya fara sake tilawa kuma sai abin da mita ta nuna. To bayan haka kuma ya ce ga gudunmuwarsa a tallafawa marayu da naira 100,000. To Allah ya saka wa alarama da alkhairi. Wannan kamfani nashi Allah ya ƙara wa kamfanin albarka, Allah ya ƙara musu ƙarfin jari, Allah ya sa daga Beru da Change wata ramu je ya buɗe wani katafaren banki na musulunci. Wani bawan Allah bai ambaci sunan shi ba, ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ya san shi. Allah da shi da mu da sauran da suka taimaka wa marayu, Allah ka kai mu aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Allah ka yaye masa dukkan abin da yake damuwa a gare shi, ka hada shi da dukkan alkhairi. Kar ka bari ya ga bakin ciki a cikin zuri'arsa ko cikin dukiyarsa.
To daga nan sai Maryam Kabiru Turaki. Maryam Kabiru Turaki ta aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 40,000. Allah ya saka mata da alkhairi. In tana da miji, Allah ya masa albarka. In tana da iyaye a raye, Allah ya musu albarka. In sun riga mu, Allah ya lulluɓe su da rahama. In tana da 'ya'ya, Allah ya musu albarka. Daga nan akwai Mega Mines Global Limited. Ga alama wanda masu nan kamfani ne. Mega Mines Global sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka ƙara wa jarin su albarka. Da inda za su zuba jari su samu riba, Allah ka gwada musu. Allah kar ka bari su ga asara a cikin dukiyarsu. Akwai Ishaq Ibrahim Gaidan. Alhaji Ishaq Ibrahim Gaidan ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 220,000. Allah kai masa albarka, kai wa dukiyarsa albarka, kai wa rayuwarsa albarka. Ya Allah, kar ka bar shi ga bakin ciki in ya shiga kabari. Da mu da shi, Allah ya sa firgita ta ranar tashin alkiyama muna ƙarƙashin inuwa al'arshi. Wasu bayin Allah su 12 sun aiko marayu gudunmuwar naira 20,000 20,000, sun ba marayu gudunmuwar naira 240,000. Allah ka wa dukiyarsu albarka, ka wa rayuwarsu albarka. Allah ka san su, ka biya musu bukatunsu duka na alkhairi. Allah ka san su, dukkan wani bakin ciki ka yaye musu. Wasu bayin Allah su 11 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 110,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka, ka yi wa rayuwarsu albarka. Allah ka azurta mu da su da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdaus ranar tashin alkiyama. Wasu bayin Allah da suka ba da gudunmuwa daga naira 200 har zuwa naira 5,000 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 354,000. Ya Allah, dukkan waɗanda suka ba da wannan gudunmuwa ka san su. Ya Allah, duk alkhairin da kake ba bayinka na ƙwarai ka ba su. Duk sharrin da kake yaye wa bayinka na ƙwarai, Allah ka yaye musu. Ya Allah, bukatun su na alkhairi duniya da lahira, Allah ka biya musu. Masu miƙo sadaka a nan masallaci sun ba da gudunmuwa ta naira 6,000. Ya Allah, ka saka musu da alkhairi, kai wa dukiyarsu albarka. Abinda bayan Allah suka tallafa wa marayu a yau naira 1,385,000. Allahu akbar. Ku ci gaba da taimakawa marayu. Allah ba zai gushe ba yana haɗa mu da alkhairi matuƙar ba mu gaji da taimakawa marayu ba. Lamba ta account ɗin marayu 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Banki Jaiz Bank. Account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Allah ya sa mu dace. Allah rama, na san muna cikin suratul Anfal. A ina muka kwana?
واعلموا وأولادكم فتنة وإن الله عنده. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Wannan aya tana cikin ayoyi masu ban tsoro ƙwarai da gaske da suke gwadawa mai imani ya rinka yin takatsantsan. Allah ya ce wa alamu, ku sani, annama amwalukum, lalle dukiyarku, dukiyar da kuka sha wahala kuka tara, wa auladukum, da 'ya'yanku, 'ya'yan da kuka haifa. Allah ya ce fitnatun, jarabawa ce, fitina ce. Dukiya da muke ta gwagwarmaya tarawa, a ba girin girin ba taimai, mu sani wannan dukiya da Allah ya danka a hannun mu jarabawa ce, jarabawa ce daga wajen Allah madaukakin sarki. Ya ga yaya za mu yi. Wannan dukiya za ta sa mana girman kai, wannan dukiya za ta hana mu mai wa Allah biyayya, wannan dukiya za mu ciyar da ita ta hanyar da Allah ya ce a ciyar da ita. Duk dukiyar da Bata kai mai ita aljanna ba, sunan wannan dukiya asara. Sunanta asara, ba sunanta dukiya ba. Amfanin dukiya shine ta kai ka aljanna. Na sha faɗa muku kuma kun gani da idanunku. Ku je Saudiya irin wannan lokaci ku ga abin da zai ba ku sha'awa, ku ga amfanin dukiya. Masu kuɗi suna nan sun yi foundation foundation. Yanzu ba Ramadan ya zo ba, za ka je kawai ka ba da sunanka a foundation, a ce ma ranar kaza za ka zo. Idan ka zo sai a ɗauki buhun shinkafa a baka, a ɗau jarkar mai a baka, a baka katan na taliya, a baka katan na indomi, a baka katan na madara, a baka buhun siga, a baka bombita, a baka milo, a baka gudi-gudi. Za a da maka kayan abinci da wani lokaci zai ishe ka wata 6 a baka fi sabilillah. Talakawa ne ba dare ba rana suna zuwa suna karɓa. Akwai mai arzikin da zai fito ya zauna, in Allah ya yarda talakawa da sun kai sama da mutum 1000 sun taru, za a ciro da buhun kuɗi ne a kwance, gwargwadon abin da Allah ya bashi ikon ya bayar. Wani zai ba da riyal 1000-1000. Akwai yan beru da canji nan, riyal 1000 a yanzu ya kai naira nawa? Akalla ya kai naira 150,000. Talakawa su layi. Wani ya ce 200,000. Kudin yana da yawa. Haka za a rinka rabawa tun safe, in azahar ta yi a bari a yi sallah a ci gaba, in la'asar ta yi a bari a yi sallah a ci gaba, har magariba. Sadaka ce wa bayin Allah. Ka je haram ka ga mutum ya shimfiɗa sufura, ya ɗauki yara aiki, aikin su su rinka kamo baƙo suna kawo shi ana bashi abinci. Lallashin ka ake ana jawo ka. Mu kuma kowa da ‘yan langarsa babba da ƙarama ya ja ƙofar falo ya sa ki ya kulle. Ramin kura daga ke sai ya aiki. Ta ina za a samu albarka? Ta ina albarka za ta shigo? Amfanin dukiya shine a ciyar da ita ta taimaki al'umma. Muna ƙara maimaita kira, ya ku masu arziki, ku cire dukiyarku ku sayi kayan abinci ku raba wa talakawa fi sabilillah. Wallahi Allah zai ji tausayi mu yayi mana bala'in da muke ciki. Ya ku masu hannu da shuni, ga watan shiga aljanna ya kama, duk ƙofofin aljanna maganar nan da nake da ku gaba ɗayan su a buɗe suke. Duk ƙofofin jahannama Allah ya sa an kulle su. Duk wani criminal shaidan Allah ya sa an ɗaure shi. Allah ya ce aljanna in dai baka shiga ba kai ka jawo kanka. Duk damar da ake buƙata ya baka. Me muke jira? Ina masu arzikin musuki? Ku bincika ku ji talakawa nawa ke kai azumi yanzu ba su da abin da za su yi buɗe baki da shi. Talakawa nawa? Ina 'yan siyasar mu? Tun da aka yi zaɓe na ce to bana akwai hatsari. Aka ce me yasa? Na ce 'yan siyasa ma masu ɗan yin sadakar siyasar su taimaka wa talakawa. To yanzu an yi zaɓe, wanda ya ci zaɓe yana cewa eh to mun ci zaɓe, amma kamin mu ci mu muka san nawa muka kashe, mun sha daka, saboda haka kowa ma ya haƙura. Ba zai kuwa sadaka a cikin Ramadan ba. Dama saboda zaɓe ne, an yi zaɓe an gama. Wanda ya faɗi kuma dama haushin talakawan yake ji, da ya gansa ce tsiyaye yanzu kuka fara gani, ba ku ka da mu ba, to billahi lazi kwandala ta riƙe kwandalarka. Dan Allah kun taba ganin wani azumi da aka yi aka bar talakawa a bushe?
Ba sadaka, ba taimako, ba tallafi kamar wannan. A irin wannan manasaba akwai mutumin da sai na yi masa addu'a, Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara. Wallahi ko baka so sai ka mai addu'a alkhairi. Kayan abinci da ya saya ya raba wa al'ummarsa, shinkafa na gani a social media, na gani a jaridu, na tuntuɓa da dama sun ce magana haka take. Shinkafa, trailer ta shinkafa, trailer 240, ba buhu ba, trailer 240. Kuma wallahi a ciki ba bani ko buhu ɗaya ba. Karka ce a to ai dole malam ya bayani, watakila a tirerorin nan shi ma an turo mashi ko buhu 100 ya yi fulo da su, ko buhu ɗaya ba na ciki, saboda ya san ba na ciki masu san a ba su shinkafa su dafa. Ne in za ka kawo da ka kawo wani abu, amma ba shinkafa ba. Shinkafa sai ka kawo mun a raba wa talakawa, a raba wa jama'a bayan Allah suna nan, kuma akwai masu kawo muna rabawa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka. Amma baka kawo mana shinkafa don mu dafa ba. Allah ya tsallaka da mu inda za a jefi bakin mu da buhun shinkafa, mu wuce wannan wurin. To wani zai ce to ai yan siyasa ne, ai kuɗin ba sai da suka samu su ba. To ina ruwanka da suka samu su? Sannan kaddara yadda suka samu su, su kaɗai suka samu, ina sauran suke? Me yasa ba su taimaki kowa ba? Shiru, kowa sai ka ce mushriki ya ji shiru ya sha ruwa. Ku kalli talakawa yadda aka basu. Da za ka ga ya kori kura da shinkafa suna dan zagayawa cikin gari, a je wannan masallaci a dan aje a ce a dan rabawa talakawa. Tun da aka yi zaɓe kamin a shigo Ramadan, yanzu kuka zagaya kuna gana yin wannan? Allah ka gafarta mana. Eh, mun za ka kawo ba shinkafa za ka kawo ba. Ga Adamu fiye can, shi ya san me ya kamata a kawo. Allah ka gafarta mana. To dukiyar na fitina ce. Mece ce? Fitina ce. Wallahi amfanin ta ka taimaki addini, ka taimaki al'umma, ka taimaki al'ummarka. Banda wannan ba ta da wani amfani. Ka mutu ka batta aikin banza ne. Ya jami'an mani'an waddaharu yarmuquhu mufakkiran min ayyi babin fihi yaghluquhu jama'ata malan fafakkir hal jama'ata lahu ya jami'al mali ayyaman tunfiqu. Ya kai dan a tara a ɓoye, ga kwanakin ka na karewa, kwanakin ka na karewa, kwanakin ka suna karewa. Sai ƙoƙarin tarawa kake yi. Kana da account a First Bank, akwai a Second Bank, akwai a Third Bank, akwai banki na huɗu, akwai na bakwai, akwai na tara, ga fixed deposit, ga abin nan, ga ko ina an tara. In ana magana kana to ai mu yanzu dan man jama'a ba sai da lissafin yake ba, ai da tsoron mu za a ci. Yanzu in ka san yadda yake reading, to mun ji yayi reading, talakawa su shaida, ka taimaki talakawa. Kana ta tara kuɗi ga kwanakin ka na karewa, kullun tunaninka ƙara ɗaukan matakan tsaro akan dukiyarka. To ka tara kuɗin, amma ga tambaya tsakaninka da Allah, ka tara kwanakin da zaka cinye kuɗin? Duk mai alfaharin ya tara kuɗi, ya tara kwanakin da zai ci kuɗin? Bai tara ba. Bai mai ba? Bai tara ba. Ɗaya daga cikin magabata ana ba shi labarin wani multimillionaire ya tara kuɗi, ya tara, ya tara. Abin da ya fara tambaya shine, to na je ya tara, ya tara kwanakin da zai ci kuɗin? Aka ce a bai tara wannan bai ce to ma jama'a shay'an, aikin banza aka, bai tara komai ba. Ba 'ya'ya ne da mata ba, a ci gaba da tara musu. Wallahi ran da ka mutu ana maka ka a kabari, In ta yi ƙoƙari ta gama ɗan kukanta na kwana 3, za ka ji an fara lissafi. Ƙarya nake? Lissafi za a fara. Lissafi za a fara. Akwai wacce wallahi bata gama idda ba, aka zo aka samu ta sa kiɗa, ta sha kwalliya, ta sha make-up, ta kashe ɗauri, tana tiƙar rawa. Ana cewa ki ji tsoron Allah, kwanan nan fa mijin ke mutu, ko idda baki gama. Ta ce dala ku daina mu wannan magana, ni wannan mutuwa da ta kwato min yanci, ni a wannan mutuwa yanci ta kwato mu. Kamin ya mutu ya ɗau miliyan 1 ya bani, bai taɓa ba. Babbar kyautarsa naira 500,000, inda kyauta zai bani. Yanzu sai gashi ton na farko da aka kawo miliyan 100 barkatai. Sabuwar duniya ta samu. Kai kuma kana ina? Kana kabari. Idan aka fara kawo mata kuɗi suka fara shigowa, wallahi da za a zo a shawarce ta a ce hajiya, Alhaji daga cikin kabari a tado shi ya dawo duniya, kusan me za ta ce? Wallahi cewa za ta yi kubar shi, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Ba abin da ya dame ta. Allah ka gafarta mana. ‘Ya'ya fitina ne, jarabawa ce. Allah ka ba mu ikon cin wannan jarabawa. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم.
Na'am.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku da suka imani, in tattaqullaha, in kuka ji tsoron Allah kuka kiyaye dokokin Allah, to yaj'al lakum furqana, Allah zai sanya muku al-furqan. Menene al-furqan? Malamai sun yi masa fassara guda uku. Fassara ta farko, yaj'al lakum furqana ay yaj'al lakum makhrajan, Allah zai sanya muku mafita duk halin da kuka samu kanku a ciki, shine yaj'al lakum furqana. Malamai suka ce ayar ta yi daidai da ayar da Allah madaukakin sarki ya ce wa man yattaqillaha.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya jarabe shi da matsin rayuwa, ba abinci a gida, haka ake ta fama. Ana cikin wannan haƙuri, ɗansa guda ɗaya sai kidnapper suka ɗauke shi. Ita kuma uwa da aka ɗauke ɗanta, daga nan ta daina bacci, ta daina cin abinci, sai rusa kuka. Yanzu matsalar ta zama guda uku: ga talauci, ga shi an rasa ɗa, sannan ga tashin hankalin iyali. Sai je samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ka je ka lizimci abubuwa guda uku. Ka lizimci istighfari, ka lizimci salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka lizimci la haula wala quwwata illa billah. Wannan sahabi yana dawa ya ce wa matar, ke ba ta kuka aiki ba, ga aiki ya samu, ga assignment da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu. Nan take suka dukufa, wallahi ba su gushe suna yi ba, sai gashi ana kwankwasa gida. Da suka je suka buɗe ƙofar gida, sai suka ga dan ne ya dawo da kanshi. Mutumin sai da gabansa ya faɗi, ya ce baba, ya ce kai yaro, ya kai ka dawo? Dubawa da zai yi a bayan yaron, sai ga shanu da raƙuma da tumaki da bai san iyakarsu ba. Ya ce waɗannan fa daga ina ka samu? Ya ce waɗanda suka sace ni suka tafi da ni, sai su ɗaure ni idan za su yi bacci. To yau sun sha giya sun bugu sun ɗaure ni, sun kwanta suna bacci, Allah ya taimake ni na kwance kaina.
Na danno da gudu. Su kuma dabbobin sun saba da ni, sai suka biyo ni. Ni ko ba zan iya kora su su koma ba, ta kaina nake. Yadda aka yi muka ƙara so gida tare ke. Dattijo ce, to wannan ba za mu taba ba sai an ji an tambayo annabi. Wannan babban magana ce. A ji a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fatawa. Kaji dattijo ahlus sunna. Yayin yanzu ne ai magana fatawa bata zo ba. Sai ce ai dama na san za a yi haka. Wai mai sallar dare aka ce an gafarta maka, ya ce dama na san za a yi haka. Ana zuwa yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamin annabi ya magana sai ga wannan aya ta sauka. Allah ya ce wa man yattaqillaha, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya ja'alahu makaraja, Allah zai sanya masa mafita. Dattijo na Allah ya sama mana mafita ko bai sama mashi ba? Ya sama mashi. Sai Allah ya ce wa yarzuquhu, sannan Allah zai azarta shi min haisu la yahtasib, ta inda bai tsammani. Da Allah tsoho arziki ya zo ta inda ba tsammani ko bai zo ba? Manzo Allah ya ce halal malak, aje a shafar fesu lafiya. To da wannan ne malamai suka ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In dai zaka kiyaye dokokin Allah, to duk halin da ka shiga sai yaj'alu Allahu laka makhrajan. Da za a burma kasan bakwai a ruso sama ta bakwai, sai yaj'alu Allahu laka makhrajan, Allah sai ya sama maka mafita. Fasara ta biyu, yaj'al lakum furqanan, suka ce ai najatan wa nasran. In dai kuka kiyaye dokokin Allah, duk sanda za ku kara da abokan gabanku, Allah zai sa ku yi nasara ku tsira. Allah zai ba ku wannan. Sahabbai da suka kiyaye dokokin Allah, suka yi wa Allah biyayya, aka kara da su a yaƙin Badar, Allah ya ba su nasara da tsira ko bai ba su ba? Ya ba su najatan wa nasara. To Allah yana ishara wannan nasarar da ya ba su a Badar ba nan za ta tsaya ba. In dai za su ci gaba da jin tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah daga nan har ƙasa ta nade, to shi kuma Allah a shirye yake zai ba su nasara, zai tsiratar da su. Fassara ta uku, in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan, shine faslan bainal haqqi wal batil. Abin da ake ce furqan shine rabewa tsakanin gaskiya da ƙarya. In dai dan Allah kake yi, kana ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah bakin gwargwadon ka, to ba mai iya halakar da kai. Duk yadda aka kunso bidiya aka zo maka da ita, Allah zai baka wani tabaran hangen nesa da zaka yi sikanin ka gane cewa batar da kai ake so, wannan ba shirya bace. Duk inda shirya take sai Allah ya kai ka ka gane ta. Duk inda bata yake sai Allah ya nuna maka shi, ka samu daman kauce mashi. Abin da ke ba da wannan shine jin tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah. Shine yaji lakum furqanan. Allah ya ce wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sannan Allah zai kankare muku zunubanku, wa yaghfir lakum, sannan ya gafarta muku. Wallahu zul fadlil azim. Allah madaukin sarkin ma'abucin falala ne mai girma. Ya Allah ka ba mu falalarka. Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Jiya mun je da aka yi addini nan ya fara daga mutum ɗaya, yana ta ƙara ƙarfi. Ƙara ƙarfin nan da yake kuma sai gabar arna da addini ta ƙara ƙarfi. Daga nan aka ci gaba da azabtar da musulmai. Ba irin azabtarwar da ba musu ba. An kai lokacin da aka killace musulmai a wuri ɗaya, aka hana kowa mu'amala da su. Wanzami ma ba a yadda musu aski ba ko da kuɗinsu. Duka ƙabilu Larabawa suka yarjejeniya. Kai, addini nan ya ga gaba. Lokacin da ake tsananin yaƙar addinin, ana azabtar da masu rauni, kai in ka kalla sai ka ga musuluncin ba zai kai ba. To amma addinin Allah ne, Allah kuma ya alƙawari addininsa ya kai ko ina. Da Allah ya tashi fara ƙarfafa addinin, sai wani abu ya faru. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi a gindin ɗakin Ka'aba, sai ga Abu Jahil, manyan arnan Makka kenan ko manyan gari, su dutse da suke babu wanda ya sai taɓa su. Yana zuwa ya ratso ya ratso sai da ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yau manzan Allah zage rashin mutunci, duk kalmar da za ta iya fitowa bakinsa ta rashin mutunci ba wacce bai gaya wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi annabi bai ce masa kala ba, annabi bai mai ba, bai tanka mashi ba. Ya zagi annabi, ya zaga, ya zaga, har ya gaji da zagin annabi bai tanka ba. Wannan bai ishe shi ba sai ya ɗauko itace sai da ki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam aka, sai da ya fasa kan manzan Allah jini yana zuba. Sannan ya wuce ya tafi. Manzan Allah bai tanka mashi. Can sai ga Hamza. Lokacin Hamza ba musulmi ba ne. Hamza ibn Abdul Muttalib, ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hamza matashi ne, jarumi. A Makka gaba ɗaya babu wani matashin da zai iya karawa da Hamza saboda jarumtakarsa. Shi yasa a yaƙin Badar babu wanda yi wa kafirai ɓanna kamar Hamza. Walid ibn Utba sai da ya tambayi Abdurrahman bin Auf, ya ce wane ne wannan kan da ya sa wa kansa alama da gashin jimina? Walid ibn Utba ya ce haza Hamza, ya ce Hamza kenan. Sai Walid ibn Utba ya ce haza huwa allazi fa'ala min al-afa'il. Wannan shine wanda ba irin aika aika da bai mana ba, ba irin kisan da bai mana ba a fagen dagan nan, ba wanda ya mana barna kamar shi, saboda jarumi ne. Hamza yana dawowa, akwai wata mata da baiwa ce aka yanta ta, kawai sai ta zo da gudu ta tare Hamza. Hamza yana kan doki, ya ce lafiya? Ta ce me amfaninka? Kana barazana wa mutane da jaruntaka, duk inda aka tashi maganan matashi jarumi sai an ambace ka. Amma a ce Abu Jahil ya zo ya ci mutuncin ɗan uwanka, ba ka iya taɓa ka komi, yo me amfanin ka? Kai da mace menene bambanci? Ya ce Abu Jahil ya ci mutuncin ɗan uwana, ya ce baka ji abin da ke faruwa ba, duk Makka taɗin da ake yi kenan, ba abin da Muhammadu ya mashi, yana tsaye kawai bakin ɗakin Ka'aba yana yi wa mutane magana, kawai ya zo bayan ya masa zagi ta uwa ta uba, wannan bai ishe shi ba sai da ya fasa kansa, kuma ya kama hanya yana cewa ya bugi banza babu abin da zai faru. Kana dan uwan manzon Allah a masa wannan a cikin garin nan, kana dan uwan, to me amfanin ka? Ina amfanin zumunci? Ka zo kana magana kai jarumi ne, kai da Allah ta fi ta rinka gaya masa maganganu, hankalinsa ya tashi. To mace ce balle rufe ta da duka, ka san kuma ba rago ba ke fara da mace, kawai sai fusata. Yana fusata daga wurin bai zarce ba sai wajen Abu Jahil. Yana isa ya same shi ana kewaye ana dariya, ana kai yau fa kayi maganin shi. Yana farawa aka yi, sai ya bar garin nan ko ya daina wannan abin da ya zo da shi. Sai ga Hamza ya dirko, yana zuwa ce kai ne ka zagi dan uwana har da duka. Hamza yana riƙe da baka, an san baka, da wannan itacen bakan da ya daki Abu Jahil sai da ya jefar da shi ƙasa, kan ya fashe fiye da yadda ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jini ya rinka kwarara. Hamza ya ce daga yau ka ƙara taɓa Muhammadu kwananka sun ƙare, sai na yi maganinka. Ya ce kuma saurara ka ji in baka sani ba, tunda abin ma ya zama tsiya, to ni ma na musulunta daga yanzu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Daga nan ya wuce neman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To musulunta Hamza ta tada hankalin Makka, dan musulunci ya samu wani babban jigo, ya samu me? Wani jigo babba. Ku saurara ku ci. Bayan an yi wannan da kwana uku, sai wani abu ya sake faruwa. Sayyidina Umar ɗan Khattab Allah ya ƙara masa yadda. A lokacin bai musulunta ba. Ranar ya fusata fusata ta ƙarshe. Ya ce yau sai ya kashe Muhammadu, duk abin da zai faru a Makka sai dai ya faru. Amma yau za a yi ta ta ƙare. To amma duk da haka sai na Umar akwai abin da ya taɓa faruwa da ya taɓa shi. Ya ce a ranar ne karo na farko da ya fara sha'awar musulunci a rayuwar shi. Da daddare ya fito majalisar su da suke fira. Akwai majalisa da suke da ta manyan garin Makka da ba kowa isa ya zo wurin ba. Tasu ce. Sai wanda ya kai yake zama a wurin a fira da shi. Ya je ya zauna, duk abokan fira ba kowa. Duk abokan fira babu kowa. To ya za a yi? Sai wuce ɗakin Ka'aba. Yana ɗakin Ka'aba sai hango annabi yana zuwa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce yawa, wai mutumin nan kan yau zaga in ya zo wurin nan me yake yi? Tunda bai san na riga shi zuwa ba. Akwai astarul Ka'aba, wani riga da ake sawa ɗakin Ka'aba, sai shige ciki. Amma yana leƙowa yana kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Can sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso. Manzon Allah bai san akwai wani a cikin rigar Ka'aba ya buya ba. Daga zuwa ya kabbar harama ya fara sallar nafila. Ya kamo suratul Fatiha, ya karanta ta daga farko zuwa ƙarshe. Bayan ya kai suratul Fatiha sai ya kamo suratul Haqa. Al-Haqatu mal Allah ma karanta mana ayoyin farko a surar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
الحاقة ما الحاقة.
Yawa.
وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى.
Allahu akbar.
فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Tambaye su.
فهل ترى لهم من باقية؟
Full stop, full stop, full stop, full stop, alaram. Wato sura tana da in ana karanta ta kaji kama ita karantawa kana bari. Sai na Umar yana cikin ɓoye a cikin rigar ɗakin Ka'aba yana jin wannan. Yace ina ka ce alhaqa malhaqa wa ma adraka malhaqa, sai ji kamar an sa guduma an daki zuciyarsa. Ya dai daure ya ki fitowa. Annabi na ci gaba da karatu a wannan sura sai zo da Allah ya ce innahu laqawlu rasulin.
إنه لقول رسول كريم.
Allah ya ce lalle Qur'anin nan magana ce da wani manzo mai daraja ya zo da ita daga wajen Ubangiji. Sai na Umar ya ce wallahi sai jiransa ya ɓaci. Ya ce da Allah dube shi. Yana waƙa wai amma wai Allah ne ya kawo. Annabi bai san yana nan ba sai ci gaba da karatun shi sai karanta aya ta gaba.
وما هو بقول شاعر.
Manzo Allah ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir. Qur'anin nan ba maganar mawaki ba ne. Amma qalilan ma tu'minu. Kaɗan ne daga cikin ku suke imani. Sai na Umar ya ce a'a. In faɗi magana kuma daga can ka ba ansa. Ya ce to duk yadda aka yi wallahi kai boka ne. In ba boka ba ya za ka san abin da na faɗa a raina har ka iya ba ansa? Sai annabi ya karanta aya ta gaba.
ولا بقول كاهن.
Aha.
Annabi ya ce wala bi qawli kahin, wannan ba magana boka bace. Amma qalilan ma tazakkaru, kadan ne a cikin ku suke wasuwa. Sai na Umar ya ce yau za a yi ta. Ya ce to zan faɗi magana a raina, in ka isa ka gane. To daga ina aka samo shi tunda ba waƙa ba ne ba boka ba ne? Sai annabi ya karanta aya ta gaba.
تنزيل من رب العالمين.
Sai manzon Allah ya ce tanzilin, wannan Qur'anin saukakke ne min rabbil alamin, daga ubangijin talikai. Sai na Umar ya ce wallahi ban taba sha'awar addinin musulunci ba sai rana. Ya ce a ranar wani abu ya shiga raina, shin wai abin nan kan ko gaskiya ne? To amma daga baya kuma aka dawo aka ci gaba da gwagwarmaya, ba dai musulunta ba. To ran nan sai ya fusata, ya ɗau takobi, ya ce yau zai je kashe Muhammadu a yi ta ta ƙare. Duk abin da zai faru a Makka sai dai Makkan ta ƙone. Kawai ya kama hanya yana sauri ya nufi gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akan hanyarsa falake hu Nu'aym ibn Abdullah. Akwai wani ana ce masa Nu'aym dan Abdullahi. Sai ya haɗu da Sayyidina Umar. Wallahi daga kallon Sayyidina Umar ya gane akwai matsala. Da ya kalli fuskar Umar da yadda yake riƙe da takobi, ya san aika aika za a yi a yau, ya san ba lahiya. Wannan yasa sai tara Sayyidina Umar ya ce aina ta'amid ya ibn al-Khattab, ina ka nufa ne ya kai dan Khattab? Sai da Umar ya kalle shi a fusashe ya ce uridu an azhaba ila Muhammad alladhi farraqa amra al-Quraish wa aba dinaha hatta uriha an-nas min sharrihi. Yace daga nan ba zai yi burki ba sai wajen Muhammadu. Ya rarraba kan Qurayshawa, ya kawo mana rikici, muna zaune lafiya a gari, ya zo ya mutsa hazo, ya hana gari zama lafiya. Allolinmu da ake bauta shekara da shekaru duk ya zo ya aibanta su, ya zazzage su, ya ce ba za a bauta musu ba. Ya ce wallahi wannan sharrin da ya zo da shi daga yau mutane za su huta, an gama da wannan. Kashe shi zai. Nu'aym ya ce to ai in ka kashe shi ka ƙara ɓallo rikici ne. Yana da dangi da ƴan uwa a Banu Hashim, idan ka kashe shi su ma kashe ka za su. Sai na Umar ya kalle shi ya ce la ubali bi an yaqtuluni idza qataltu. Ya ce wannan ai ba matsala ba ce, ba dai na kashe shi ba, buƙata ta biya, me zai biyo daga ba wai a kashe ne? Ce wannan ba damuwa ba ce, ya dai mutu yau kowa ya huta. Kaji manya. Sai Nu'aym ibn Abdullah ya ce da Sayyidina Umar, halanta ya hankali ibn al-Khattab, kana da hankali ko ya kai dan Khattab? Sai na Umar ya ce arju an akuna kazalik. Ya ce ina fata in zama cikin masu hankali, da hankali na rau. Sai na ce mashi da shi al-aqilu man ba da bi sha'nihi wa sha'ni baitihi qabla sha'ni ghairi. Mai hankali zai warware matsala yakan fara warware matsalar da ta shafe shi, wacce ta shafi gidansa, kamin ya tafi warware matsalar gidan wani. Sai na Umar bai gane wannan magana ba, yace ma za ta ani bi zalik, me kake nufi da wannan magana? Sai ce inna ukhtaka Fatima wa ibn ammika Sa'idan qad aslama wa taba'a Muhammadan. Idan baka sani ba musulunci har ya shigo cikin gidanka. Kanwarka yar uwarka Fatima, Fatimatu bintul Khattab, da mijinta wanda shi ma dan baffanka ne, cousin brother naka ne, Sa'id ibn Zaid, dukkaninsu sun musulunta, sun bi Muhammadu. To kamin ka kashe Muhammadu ai ta nan ya kamata ka fara. Ko haka izala take yi wa yan bid'a, sai kana faɗa da izala kamar duniya za ta tashi. Wallahi kamin ka ankara kawai sai uwar gida kawai ta karɓi sunna. Kanka ankara amarya ta shige izala, kanka ankara. Sarki yana in ka faɗi izala sai ya ji amai saboda gaba da izala. Sai ga matar mai martaba ta ɗinka hijabi daga sama har ƙasa.
Ya ce hajiya me nake gani haka? Ta ce me ya faru mai martaba? Wannan hijabi sai ka ce yar izala? Ta ce to da yar mece ce? Ke yar izala ce? Ta ce ƙwarai. Menene izala? Ni makaranta ma yanzu makarantar izala zan shiga, suke karantar da Qur'ani da hadisi. Mu wayannan mutanen nan banda waƙe-waƙen banza babu abin da suke yi. Wannan rashin hankali ba zai bi musu. Sarki ce inna lillahi wa bai san san da ya fashe da kuka ba. Yace yanzu hajiya ina cikin rufin asiri, zaki tona mun asiri? Anan jihar Katsina. Allah an kuma matsa min lamba kuma in faɗi gari. Sarki ya ce yanzu hajiya ina cikin rufin asiri ki tona mun asiri. Duk gidan nan ba dan izala sai ke ki shiga izala. Sai fashe da kuka. Hajiya ta ce dakata mai martaba, kar a matsa mu. Wala aka matsa man zan faɗi sauran ƴan izalan da ke gidan nan, dan ba ni kadai ce ƴan izala a gidan nan ba. Sarki ce ba ke kadai ba ce? Ta ce ƙwarai. Ya ce haddawa? Ta ce hadda Ali. Kun san wane ne Ali? Babban dan sarki wanda in yau sarki ya mutu shi zai hau kujera. Ashe har kujera sarki mun cinye bai sani ba. Sarki ya ce inna alu inna lillahi wa Ali ya ansa. Ya ce zo Ali zo a guje. Wai da gaske kai ma dan izala ne? Ya ce haba mai martaba, ba wani abu ne izalan nan ba fa. A karanta Qur'ani da hadisi ya aiki da shi shine fa ake cewa izala. Sarki ya ce ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata. Wato shi ma sarki ya da cewa karanta Qur'ani da hadisi ya aiki da shi shine me? Sarki ya ce to billahi lazi dai izala gidan nan sai na gansu, duk gidan ya taro su. Ya ce hajiya tsaya daga can. Duk wanda dan izala ne ya tafi wajen hajiya. Duk wanda yana tare da ni wal gargajiyatu da gargajiyatu ya taho wajena. Kun sa abin da ya ba sarki mamaki? Gaba ɗaya gidan aka yi wajen hajiya. Ƙwara ɗaya bai zo wajen mai martaba ba. Akwai wani yaro ƙarami sunansa Muhammadu, sarki ya saba da shi, sun shaku sosai. Duk inda sarki yake Muhammadu yana wurin. Sarki ya ga Muhammadu shi ma nufi wajen hajiya. Ya wuya kama hannun Muhammadu ya riƙe, yana haba Muhammadu nawa, kai kan kanka tafi ka banni. Muhammadu ya ƙwace hannunsa ya ce sake ni mai martaba, sunna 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 sunna. Yadda muke musu kenan. Za ka yi zaƙin bakin tsiya ne da su. Ba bakinmu ne ke da zaƙi ba, ayar ce ke da zaƙi, cakwai cakwai. In kaga an karanta baka gane ba, baka da rabo ne a wajen Allah. Ashe sai na Umar yana nan yana zafin kai. Ƴar uwarsa Fatima bintul Khattab ta musulunta. Tauba shi Sa'id ibn Zaid ya musulunta. Sai kalli Nu'aym ya ce ba matsala, zan je in kashe su sannan wuce in kashe Muhammadu. Duka ukun za su kare a yau, ba mai kwana a cikin su. Daga nan sai ya juya nufi gidan, ya tafi gidan Fatima. Kun san abin da ke faruwa? Wai sai za ni tattar da mu je mu. Daidai sanda sai na Umar zai shiga gidan, wai abin da ake cewa red handed. Sai ya zama akwai wani sahabi da ake cewa Khabbab ibn Arat. Khabbab ibn Arat makarancin Qur'ani ne, ya je yana koya wa ƴar uwar da mijinta Alƙur'ani mai girma. Ana karatun Qur'ani ne sai na Umar ya faɗo gidan. Daga nesa yana jin kira'a. Kamin su ankara ya dirko. Ai ana jin motsin Sayyidina Umar. Ana ran ma ya fita da gudu ya samu inda zai goya. Ya san shi kan aka rutsa da shi kwanansa sun kare. Sauran matar da mijinta. Takardar Qur'anin da ake karantawa aka ɓoye. Sai da Umar yana shigo ya kalle su ya ce ma hazihi alhainama allati samituha minkuma. Kan ni shigo yana jin wani abu haka yana tashi, ban jin me ake fada. Menene? Ina jin wani dan gunguni gunguni kira'a kira'a haka, ba san menene ba. Menene? So kalle suka ce ma samita shay'an innama natahaddas. Ba abin da kaji muna magana ne. Sai ga za su rena masa wayo. Yace bala laqad akhbarani Nu'aym ibn Abdullah annakuma qad aslamtuma wattaba'tuma Muhammadan. Idan ba ku san asirin ku ya tono ba, to ku sani ya riga ya tono.
Nu'aym dan Abdullahi ya bar labarin ko biyu nan duka kun musulunta kun bi Muhammadu. Kamin ta ankara mijin nata sai na Umar da ya mar kulli guda ɗaya jefar da shi ƙasa. Ya hau kan cikin sai fara duka. ‘Yar uwar ta zo ta ceci mijinta, sai na Umar da ya bankaɗe ta kanta ya haɗu da katanga, sai da kan ya fashe jini yana zuba. Wannan baiwar Allah ta taso da jini a fuskarta, ta kalle shi ta ce bala laqad aslamna wattaba'na muhammadan fasna ma shi't. Wanda zaka iya ga fili ga mai doki. Sai na Umar ya san yadda wannan baiwar Allah ke tsoron sa. Wani irin addini ne, menene abin da ya bata irin wannan courage? Wannan abin ba abin wasa ba ne. Wallahi jikinsa sai sanyi, sai ya tashi daga kan mijinta. Ya ce to ku bani abin da kuke karantawa in gani. Ta ce ba za a baka ba. Ya ce saboda mai? Ta ce saboda kai mushriki ne, mushriki kuma najasa ne. Wannan takardar mai tsarki ce, ba mai karanta ta sai mai tsarki. Sai na Umar ya tsaya yana mamaki, wannan yarinya ke gaya mashi wannan magana. Ya ce to ya za a yi in samu tsarkin? Ta ce ka je kai wanka. Ya ce ya kai ruwa ne wanka. Aka kai masa ruwa ya wanka fito. Ya ce to ku bani in karanta. Shi yana so ya ga wai menene wannan abu. Ya san wai banza ba ta kai zomo kasuwa, in ji malam Bahaushe. Ya ce kuma haka ruwa baya tsami banza. Me yake faruwa? Wani irin addini ne ya canja wannan baiwar Allah ta zama haka? Ba ta tsoron komai akan addinin. Sai aka ɗauko aka miƙa mashi. Yana dubawa sai ga ayoyi guda 10 na farkon suratul Taha. Allah ran makaranta mana ayoyi.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
Allahu akbar.
تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Ku ji wayannan ayoyi da suke karanta da tauhidi da aqida da risalar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To dama balarabe ne, yana karantawa yana jin me ake faɗa. Yana karantawa jikinsa na sanyi har ya kai ƙarshe. Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna. Aya ƙarshe din da kalmar shahada ta cika. Sai na Umar yana jin wannan sai daga kai ya kalle su. Yace haza kalamun jamil. Haza laysa bi batil kama taqulu Quraish. Yace wallahi wannan magana ce mai kyau, ba magana banza ba ce kamar yadda Qurayshawa ke faɗa. Don Allah ku nuna mai inda Muhammadu yake sallallahu alaihi wasallam. Da mun ce Allah rama ya buye ko? Yanzu ya samu ƙofa da zai fito ko bai samu ba? To nan take Khabbab ibn Arat ya fito ya ce laqad arada Allahu bikal khaira ya Umar. Haƙiƙa Allah ya soka da alkhairi. Wallahi jiya mun ji annabi yana addu'a yana ya Allah cikin mutanen nan guda biyu wanda ka fi so ka sa ya musulunta da musulunci ya ƙarfi, ko Umar ɗan Khattab ko Abu Jahil. Ya Allah wanda shi ka fi so a cikinsu, ya Allah ka ƙarfafa musulunci da shi ka sa ya musulunta. Ashe kai Allah yake so, kai Allah yake so ya ƙarfafa musulunci da kai. Yace ina Muhammad? Yace yana Darul Arqam. A lokacin wani gida ne a ƙarƙashin dutsen Safa, nan manzon Allah suke shiga da sahabbai su kulle. Annabi yana koya musu karatun Qur'ani, ba a iya daga murya, ba ka isa ka daga murya ba. Yace mu je. Ana zuwa ya bubbuga ƙofa. Sahabbai daga jin bugun ƙofar hankalinsu ya tashi. Wa ke buga ƙofa? Yace Umar Ibn al-Khattab. Sahabbai suka ce an samu matsala, wanda Allah ya sa yake da tsawon kwana ya rayu.
Wani sahabi ta so ce kakku buɗe ƙofar, sai dai ya balla. A lokacin mun ce Hamza ya musulunta da kwana 2 ko kwana 3 yana wurin. Yana jin wannan magana ya miƙe ya ce da'uni aftahu lahul bab, fa in jaa bi khairin falhamdulillah, wa in jaa bi sharrin aqatuluhu bi sayfi alladhi jaa bi. Yace ku banne in buɗe masa ƙofa, in ya zo da alheri alhamdulillah, inda sharri ya zo takobin da ya zo da shi da shi zan sare kansa. Kaji manyan zakoki guda biyu. Hamza ya je buɗe ƙofa, sai na Umar yana shigo, Hamza ya ci kwala sai na Umar ya ce ma ja'a bika ibn al-Khattab, me ke tafe da kai ya kai dan Khattab? Sai na Umar ya ce ji'tu li uslim, ya ce na zo ne in musulunta. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.